Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun yi cikakkiyar bayani kan yadda ake gabatar da aikin hajji a aikace, insha Allahu ta'ala. Yau kuma insha Allahu za mu shiga kan yadda ake gabatar da aikin umara da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam yake cewa: wal umratu yaf'alu fiha kama zakarna awwalan ila tamami sa'i baina Safa wal Marwa. Shi umara ko kuma aikin umara ana gabatarwa ne kamar yadda muka ambata a farko, sai dai yana karewa ne da zarar mutum ya yi Safa da Marwa. Yaya aikin umara yake? Yadda ake gabatar da aikin umara, ya kai ɗan uwa, abu ne mai sauƙi, babu wani wahala a cikinsa. Da farko, ka tashi daga nan gida Najeriya ko kuma ka tashi daga nan Afirka, idan ka tafi garin Makka, idan da da hali za ka tsaya a Juhfa ka ɗauki ihraminka. Idan babu hali aka ƙetara da kai har ya zuwa ga garin Madina, to za ka sauka a garin Madina, sai ka je inda mutanen garin Madina suke ɗaura ihrami, sai ka tafi Zulhulaifa, sai ka ɗaura ihrami. Ya ake ɗaura ihrami? Bayan ka tafi za ka yi wanka. Bayan ka yi wanka za ka yi sallar ka raka'a guda biyu. Za ka aje ihraminka a gefe. Idan ka ga dama za ka sanya ihraminka turare kafin ka sa sa a jikinka. Bayan ka yi sallarka raka'a biyu, sawa'un farilla ko kuma nafila, sai ka ɗauki ihraminka sai ka ɗaura a jikinka. Ɗaya za ka ɗaura a saman kafaɗanka. Idan mace ne za ta rufe jikinta ga baki ɗaya, amma ba za ta rufe tafukan hannayenta da fuskarta ba. Daga nan sai ka yi labbaik Allahumma labbaik, labbaika hajjan au labbaika umra. Muna magana ne akan umra, sai ka ce labbaika umratan, ka zo ne ka gabatar da aikinka na umra. Bayan ka tashi sai ka dinga yin talbiya a cikin zuciyanka, kana talbiya. Bayan ka tashi sai ka nufaci inda wato garin Makka yake. Idan da da son samu ka shiga Makka ta saman ƙofa, ta ƙofa wato ta ƙofan da take ta wato sama. Idan babu hali sai ka shiga ta inda kowa yake shiga. Bayan ka shiga, idan ka zo shiga masallacin harami, sai ka shiga ƙofan da ake ce mata wato Bani Shaiba, sai ka shiga ta wannan ƙofan nan. Idan ka samu daman shiga ta haka, wannan mustahabi ne. Idan baka samu shiga ba, ko ta wace ƙofa za ka iya shiga. Da zarar ka kalli Ka'aba, daga nan za ka je ka tsumbaci Hajarul Aswad da bakinka. An gane? Idan baka samu dama hakan ba, sai ka taɓa sa da hannunka, sai ka taɓa hannunka da bakinka ba tare da ka tsumbaci hannunka ba. Wannan ana son haka, sunna ne. Idan mutum ya aikata haka, hakika ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai ya za ka yi? Sai ka tashi ka fara zagaye Ka'aba. Sau nawa? Sau bakwai za ka yi. Ukun farko za ka yi shi da gudu-gudu, hudun ƙarshe za ka yi su normal tafiya. Tafiyanka da gudu-gudu dama, in babu dama za ka yi sa a hankali. Kowane idan ka yi, wallahu a'lam, aikinka yayi. Ba za ka bar talbiya ba, za ka ci gaba da yi. Sannan idan ka zo Rukunul Yamani, a kowace zagayawanka za ka taɓa ta da hannu. An gane? Idan da dama. Idan babu dama za ka yi ishara, sai ka ɗaura hannunka a bakinka, nan ma ba tare da ka tsumbaci hannunka ba. Bayan ka kammala tsawafinka gudu-gudu sau bakwai, sai me za ka yi? Za ka zo ka tsaya a daidai inda ake cewa wato Maqam Ibrahim, sai ka yi sallah raka'a guda biyu. Bayan ka yi raka'a guda biyu, sai ka tashi ka tafi inda ake cewa Safa, sai ka tsaya ka yi addu'a. Bayan ka yi addu'a sai ka fara gudu-gudu. Idan ka tafi inda akwai wani a Batnul Mathir, wannan waje ne, idan ka tafi za ka ɗan yi gudu-gudu, za a ga an ɗan sa masa alama launi green haka kamar da ake kallo. Wannan shine wajen. Daga nan sai ka fara gudu-gudu. In ka wuce wajen za ka tafi a hankali. Tafiya dai ba wai tafiya a hankali gaba ɗaya ke nema ba. Idan kai wannan tafiya, idan ka je daidai da ake cewa Marwa, sai ka tsaya ka yi addu'a, sai ka ƙara komowa Safa, sai ka tsaya ka yi addu'a, sai ka ƙara komowa Marwa, sai ka tsaya ka za ka yi haka har sau bakwai. Idan ka tafi ɗaya, idan ka dawo biyu, idan ka ƙara tafiya uku, idan ka ƙara dawowa huɗu, haka za ka yi. Idan ka kammala, in kai sau bakwai, me ya rage maka a matsayinka na mai aikin umara? Sai ka sauka ƙasa.
Za ka riski masu aski, daga nan sai a yi maka aski. Kana da zaɓi guda biyu: za ka yi ka aske kanka gabaki ɗaya, sannan kuma za ka yi ka rage gashinka gaba ɗaya. Idan mace ne, a ɗan guntula mata ƙasan gashinta ƙarshen kaɗan haka, shikenan ya isa. Shikenan ka kammala aikinka na umara. Abu ne mai sauƙin gaske, sai dai idan ya kasance akwai cunkoso ko jama'a da yawa, nan ne yake jan lokaci. Amma idan har babu, to cikin minti 30 mutum zai kammala umararsa. Idan kuma ya kasance yana da marigaya, zai iya yi musu aikin umara. Wannan duka babu komai insha Allah, kamar da za mu ci gaba da karantarwa a cikin darussuka da muke gabatarwa. Ga mai buƙata dai ya bibiye mu insha Allah, duk wani matsala da ya ɗauro gare sa kan abin da ya shafi addininsa, yau da gobe zai riski wannan matsalar nan wato buɗaɗɗiya gare sa. Sai malam ya ce, summa yakhluqu ra'sahu, sai mutum ya aske gashinsa, wa qad tamma umratuhu, shikenan aikinsa na umara ya kare. Sai ya ce, wal khilaqu afdalu fil hajji wal umra. Da mutum zai aske gashinsa gabaki ɗaya shine abin da ya fi a gare sa a gabatar a yayin gabatar aikin hajjinsa da kuma aikin umaransa, saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawanci abin da suke gabatarwa kenan. Sai malam ya ce, wa taqsiru yujzi'u, idan mutum ya rage gashin sama hakan ma yayi. Wal yaqsur min jami'i ra'sihi, sai mutum ya rage daga dukkanin kansa. Wa sunnatul mar'ati at-taqsiru, sunna ga mace kuma sai ta ɗan rage gashinta kaɗan a yanka mata. Wannan shine abin da ya fi, wallahu a'lam. Karatunmu na yau kenan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.